Kura matsa giwa matsa. Kura matsa giwa matsa. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima. Kai! Kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Idan kura ta kuka, mai hankali ɗaure akuyar seki.
Allah ya taimaki sarki, ban gane ka rufe ni kamar wata gawa ba, kuma alhalin gani a raye.
Ana ina ne?
Kaga dakata mun, ka sani cewa ni fa ba Larai bace.
Hannunki ta aka cire ta mun ce kika tashi Yarima, Allah ya ƙara.
Ba ka da giwa bane abin burgewa, murgina ta feɗe.
Yo ai sarki Okasha ma ni na kashe shi da sa hannuna.
Ai ka yayin tona miki asiri.
Na shiga masifar mutuwar gwaggon baba da kayana a hannunta. Yau matubular sara'i. Mugun nufi baya kashe ɗan barewa.
Allah ya taimake ki ranki ya daɗe.
Duk inda magani yake sai na nemo wa Yarima.
Jakadiya magana nake amma kin mun shiru.
Astaghfirullah. Mai girma turaki.
Ya na gaba hannu ɗaya.
Rijiya na faɗa.
Yariman da kasance da kace na ci da rugun tsimi da tashin hankali haɗi da cikumur da irin ta kaso naƙi dukka a cikin shirin Yariman Dala. Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe, sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Dakata mai unguwa, ni fa matsala ta da kai sai ana abin arziki ka tafi na shirme. Ba ka da gadon sarautar nan ka zo kuma ka dinga wani fikewa kai sai ka zama sarki. Ya za a yi muna ƙasar nan ga Yarima ka ce wai za ka zama sarki?
Shekara nawa da rasuwar sarki Okasha ranka daɗe. Sarautar nan sarki Nawasu shi ya kutun kutun aka karɓe ta daga garin Bagwarawa aka dawo da ita birnin Dala. Tsakani da Allah ba sai a damana da sarautar nan kuɗinmu ba, tun da dai an rasa wanda za a ɗora.
Wato idan talauci i ciyo ka sai ka zo ka yi min shirme. To yau ko anini ba zan baka ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Sarauta ai sai dai ku ga ana yi. Ina mai tabbatar maka ko ka yadda ko kakka yadda sarautar nan Yarima za a ba, sai dai in ba ma numfashi.
Gaskiyar magana ranka ya daɗe. Akwai wata ƙasa. Idan har ba ɗora sarki a garin nan ba to komai zai iya faruwa. Domin fa akwai sarakuna fa da suka zagaye birnin Dala suna ta gunagunin babu sarki. Saboda haka mu garin Bagwara za mu koma gefe mai kallo, amma fa da alama za a zo a karɓi garin nan da yaƙi.
Yaƙi ai da aka yaƙi yanzu ko ba zancen yaƙi. Duk wanda zai zo mun za mu sa ƙafa wando ɗaya da shi. Yaƙi a birnin Dalan da ranmu da lafiyarmu ai ba za a yi wannan kasassaɓa ba, muna raye ai yaƙi.
Ranka daɗe, in ba a son a yaƙin nan a ɗora ne.
Kaga ba na son shirme, ba za a ɗora ku ba, kuma ba zan ƙara gaya maka cewa kar ka ƙara zuwa inda nake. Idan kuma za ka ƙara zo min da wannan shirma, ina mai tabbatar ma kai ma za ka ɗanɗana kuɗanka.
A ranka daɗe, Allah ya huci zuciyarka.
Ya za ka dinga min shirme? Yariman muna nan mun jajirce sai an ɗora Yarima akan wannan karagar mulkin insha Allah. Saboda haka ko ka banni lafiya ko ka banni wannan kai ta shafa.
Kayi rawar daga tsalle kama da marayar kusu, ashe ba kusu ne ba, mutum ne ɗan aljanna. Ɗebo ruwa ka bashi ko bai sha bai watsar, to shi ne yaron malam ka ji abin da nake nema.
Sarkin gida barka da wannan lokaci.
Yawa sanun ki.
Kawo ni lafiya.
Lafiya lafiya.
Sarki ya zo ina barci.
Eh.
Ya ce a tashi yanzu za ta tafi birnin Dala.
Yanzu yanzu?
Yanzu kuma ya yi umarni da kara sha ruwan kwakwa.
Kam sha ruwan kwakwa kenan kwata kwata.
Eh, an sha ruwan kwakwa za a samu matsala matsala irin wanda aka samu a baya.
Ya gaya miki matsalar da za a samu?
A'a, in za ka je tauko, in ba za ka je ba zona.
Zan bi ki kafa na kafa ki.
To in za ka sha ruwan kwakwa ni dai.
Ah, ba zan sha ruwan kwakwa ba.
To ni dai na tafi, in ka hado kaya to in ba ka hado kaya ba ni dai na tafi.
Birnin Dala, birni na ruwa da zuma, birnin sarki Okasha. Ai kuɗa kuɗa yara na, ana ta ruwa da iska, garin sarki Okasha.
Ba Yarima ya zo gidan nan.
Baba ya zo.
Ya kuka yi da shi?
Baba ya zo, mun daidaita da shi, amma ka san yanayi na gidan sarautar nan. Mera ta zo ta gama da shi, baka ga cin mutuncin da ta mun ba. Wai babata mai sai da kunu, mu ba mu da asali, ba a san asalin mu ba, ba zai aure ni ba, har da kukanta wai sai ta je ta faɗa a cikin gidan sarautar nan.
Ita Mera?
Ita Mera.
Da ta gaya miki haka, wani mataki kika ɗauka?
Shiru na yi, sai Yarima ne ya
Sai ki kwaɗe ta da mari ai.
Ai a gaban Yarima ne, kaga ba zan nuna halina ba baba, tunda ina son shi.
Mero a da kike ganin ta mutuniyar banza ce. Ba ta ƙaunar mu a cikin al'amuran.
Shi ma haka ya ce.
Ke ba kina ƙaunar shi ba?
Ina ƙaunar shi.
To kar ki sake ya fita a ranki.
Ba zai fita ba insha
Duk inda aka je aka dawo, ke ce fulanin farko a gidan Yarima.
Allah ya sa baba.
A kar ki ji komai. Ina inda layi?
Inda layi ya fita baya nan.
Abinda zaki yanzu, ki tashi ki je ki ɗauko mana furen nan.
To baba.
Idan kin fita ki kewaya wajen barga. Ki kira min inda layi ya zo.
To baba, bari in je.
Eh, tashi ai.
To baba.
Ga wani ɗan sarki can ya yi zuru da idanu, yana son a bashi sarauta. Ku gaya masa ya yi garaje, ya sauka a layin gaske, bayar da mulki sai Allah.
Ɗan Gilashi, yau watakila mu iya cewa abin akwai mamaki da ka taho fada haka kai tsaye, rabon da na ganka an kwana biyu. Allah da ya sa lafiya.
Allah ya taimaki Galadima, ai in ka gan mu dama cikin biyu ɗaya, ko lafiya ko ba lafiya ba. To gaskiya dai ba lafiya ba.
Subhanallah, me ke faruwa ɗan Gilashi?
Mai unguwa ya zo ya gama min soki burutsinsa, wai su za su yi sarki ko a zo a yi yaƙi ko a yi menene a yi menene. To kaga tafiyan nan ta fara nisa, babu sarki, ya kamata a san yadda za a yi a zo a naɗa yariman nan, ni na fara gajiya.
A ina ɗan Gilashi?
Gani a kusa da kai ranka.
Wato kusan ka san waɗanda suke duk ƙarƙashin masarautar birnin Dala ba sai an ba su labari ba, sun san mun fi ƙarfinsu.
Wannan haka yake.
Ko ta wace siga.
Wannan ko a mafarki.
Shi kuma mai unguwa ka san jinin bagwarawa ne. Kuma Yau wato kuma idan baka manta ba, a shekarun baya can zamanin Allah ya ji kan sarki Ukasha.
Jinin 'yan ta'adda kenan. Amin.
Zamanin yana da rai, ka san mun yi baƙuwa sarauniya Bilkisu.
Gaskiya ne wannan.
In baka manta ba ɗan Gilashi, a zamanin da suka tare mata hanya.
Suka yi rashin mutunci.
Ai kana cikin illallah
Rashin Muhammadu Rasulullah.
Ɗan Gilashi, munafiki ka zama?
A ni ya dan da munafiki.
Ka shigo cikin zira'a.
Ina ni ina zilwa jahaini.
Za ka zo kai mutane wannan zancen?
Ina ni ina yin zilwa jahaini.
Shigo marka, shigo, shigo, shigo.
Kai da Allah
Ya za ka shigo ɓangaren yan dangi?
Wayo Allah na yayi ma.
Ba magana dangi ake ba, magana al'umma ake yi ta kasa ba.
To da masalahar al'umma. Kullum ana cewa za a zo a yaƙi birnin
Yawwa, magana ake yi.
Ɗan Gilashi da farin gemun ka za ka zo ka karɓa mana ɗan uwanmu.
Dala. Ka san dai dattijan arziki ne ni.
Kamar yake ake kuma matsala ke kenan wallahi tallahi ana wani zance.
Kai ina zuwa da Allah, kuna raba mana hankali, mun zo muna yin magana ko kuma kun shigo Ya kuke abu kamar ba mutane bai.
Ta ci gaban al'ummar birnin Dala
Ni da Allah a karɓa haihuwa ta in tafi wallahi.
Muna zuwa marka, muna zuwa.
Markaci haihuwa za ta yi.
Haihuwa za ta yi
Kuna da hankali ba haka muka
To me
To a fada za ta haihu? Amma fada za ta haihu?
Me ma haɗa kifi da kaska?
Saboda ka tabbatar da cewa na samu magaji ɗan kuma na halaka ne, gwarin a haihu a gaban ka kace ɗaukowa ne.
Ni wane ne ungozo ma sunana?
A to ai kai ne yayan mu.
A ina?
A da alama Allah ya taimake ka. Da alama ka zama unguwar.
Matso nan.
Wa zai karɓa haihuwa?
Galadima ne.
Wannan gajeren
Saboda za mu iya haifar yaro ka ce ba namu ba ne.
Ciroma.
Ciroma. Ɗan Gilashi ya fita.
Ba inda zani.
Ba inda zai.
Ba billahi azim ba inda zani.
Ɗan Gilashi.
Birnin Dala namu ne.
Ba na
Allah ya taimake ka. A bara in mayar musu da su kansu.
Wallahi ya
Dala tushen birni, Dala sun kasaita, Dala sun cancanta, Dala tushen birni.
Sarkin dogarai, ina ka shiga ne kwana biyu?
To, ai ka san yanayin aiki.
Gidan aure na a gidan nan abinci ba a bani ya ice ni. Na kai ta aka auro.
Kai shikenan, so kake a kwaso duk abincin gidan a dinga baka?
To a raba gadon a bamu mana mu tafi.
Dan aure ya ka shikenan sai ka ce kana da gado a cikin gidan sarki.
Ba wannan ba, ka san wani abu?
A ina jin ka.
Wai nan an tauci wata yarinya. Wai an bata takatiya mero. Tare ta wa za a ba wace wannan yarinya, wai ita take kula ta Yarima.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Kai take wa sallama ba ni ba.
Sannu ku, barka ku da rana.
Barka dai.
Kai take wa sallama ba ni ba. To kika sani.
Kai, wai surutun da kake ba ma uba ce ba ne?
Sarkin tokarai ba ruwanka. Wannan yarinyar ba ta da kunya, ba ta da mutunci.
Kai, kana da hankali kuwa?
Ba ta da kunya, ba ta da mutunci.
Ɗan gidan yaya na ni ce fa.
Yarinyar nan wai Yarima take to, kuma Yariman ma ba za a ba ta ci ba. Yarinyar nan tun farkon tuwon takarin nan kafar ta fitu fitu. Na ce ina ta yarinyar nan tan ce baki yarinyar nan, amma yarinyar nan ta ce ta yi wannan. Ha ba dan Allah.
Kai dan yiro, kana da hankali kuwa?
Ba ma wannan ba.
Kai.
Santa malam, kai fa na taka aka ni kuma yata aka auro ta iya sama sarautar nan dan baba na sarki ne malam na Madabo, ba ruwanka.
Sarkin dogara rabu da shi dan Cikin gidanmu zan shiga.
Na cike kuma. Akwai katon ki a gidan?
Ni ko nake da gado a ciki. Kai ka san ko ni wace ce a cikin gidan nan kuwa?
Bara ki ba.
Kai, dan giro, wai me yasa baka da hankali ne?
To bara ki ba.
Kai, ba magana nake ma ba.
Baka da hankali ne, ina
Ba ni ta ci, mahaukaci ne.
Ma'u,
Gidanmu ne mana, kai akwai ma dan rashin gida ma, kai da aka auro yaya kama sarkin ma ya riga ya rasu, ka haɗa ina ka ina ka
Mu muka kashe shi, Allah ne ya kashe ta. A ba mu a ba mu gato na tokar ba.
ce mun ne gida ni da
Kai, ba na san rashin hankali. Ta shiga burgurin nan.
Tokarai ba
Ta shiga burgurin nan, fita daga gidan nan.
Ba ruwanka.
Ni ka san
Aikin kau. Billahi lati ce na sa wa ma gidan wuta. Kowa ya mutu.
Idan baka fasa ba, baka ƙaunar Allah da Annabi a cikin gidan nan.
Shiru kai, Galadiman dogarai.
Birnin Dala sun yarda da Allah ɗaya.
Zunzurutun sarauta.
Kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari yarewa.
Sabon wasan kwaikwayo ne a tashar Dala FM muryar zamani.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Zo ka ji, zo ki ji.
Turoman Dala, Dillaliya, da Kadiya, ta Magarya, ɗan Maji, ɗan Madara, gami da wanzan da dai sauransu.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Kasance da sabon wasan kwaikwayon da babu irinsa.
Yariman Dala. Yariman Dala.
A tashar Dala FM muryar zamani.
A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Rayya a daɗe gimbiya sai luwa. Rayya a daɗe Yariman birnin Dala.
Muna yabawa da kulawa.
Ke, Suwaiba.
Ranka ya daɗe.
Suwaiba, yaushe rabon da na ganki?
Ai kai dai bari, abubuwan ne da yawa, in shiga can in fita can. To Wannan gulma.
A gulma ce dai ta yawa, Suwaiba. Tun haihuwar asalin ya rabon da na ganki. Eh?
Wallahi.
Yanzu kuma me kika guntso mana?
A'a, ni kan na faɗa ne dama a ga laifina.
Wato Suwaiba akwai Menene?
kawai dai na gaya ma. A'a, bari dai ne shiru shirun zai fi alkhairi, a ringa cewa a gidan nan ni munafuka ce.
Me yake faruwa a gidan sarki? Ke ki buɗe baki ki min magana mana, sai wani abu kike ke yake haka ne?
Wayyo. To, ai kan na faɗa ne ka ce.
Zan kwaɗe ki da mari. Faɗa min me?
Mai girma mata wallah, to shi kenan dama ji ne.
Ji kika me?
Wai ba za a auri 'yarka ba?
Ba za a auri 'yata, ban gane ba za a ke me kike nufi ne?
A'a, ni fa jin maganan nan ne mai girma mata
Waye ya ce ba za a auri 'yata ba?
Kake. A'a, ni ma jiyowa ne. Shi yasa dama fa nan shiru da
Yariman ne ya ce ba ki dakata da Allah, dakata. Yariman ne ya ce ba zai auri 'yata ba ko kuwa?
A'a.
In yaya arewa ko kai kora za ya sha. Yarewa an raba na ya raya ka. Ya ida nufi kai gadon kujerar sarki. Ya ida nufi kai gadon mahaifinka. Rai ya daɗe rai ya ƙara nisan kwana. Yarima, yarima.
To, Usaina, ya bayanin aikin nan kin yi kuwa?
Na yi.
Kin tabbata kin yi komai daidai yayi?
Na yi, Nafisatu, yadda ya ce.
Usaina, na ga fada kina jin tsoron yanka hannun nan naki. Kin tabbata kin yanka?
Na yanka, Nafisa, biki gani ba ma?
Na gani, to komai dai ya kammala.
Na saka kamar yadda ya ce.
Su waye a nan?
Mu ne, Allah ya taimake ki, Allah ya baki nasara. Fulanin ɗan bare. Ga Nafisa mu na kawo ta.
To, ku shigo Usaina.
To Nafisa, mu je.
To Usaina, mu shiga daga ciki. Ranki ya daɗe, barka da hutawa.
Yawwa, sannun ku da shigowa.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara yawan rai.
Amin.
An ce in amsa kira, gani mun taho.
Usaina ta miki bayanin dalilin kiran da aka miki?
Allah ya taimake ki. Ta yi min bayanin dama tafiyar ragowar sai mun zo gurinki.
Matar sarkin dogarai, wannan tafiya ce za a yi mai haɗari.
Allah ya taimake.
Ga kuma nisa. Kina sane da gwagwarmayar da take faruwa.
Allah ya taimake ki, ina sane da
Kuma har yanzu sarkin dogarai da suka tafi ba a ga dawowarsu ba.
Wannan gaskiya ne ranki ya daɗe.
Haka yake ranke daɗe.
To saboda haka kin ga ya zama dole ki kasance a cikin wannan tawaga kuma ki kasance a ankare da duk wasu abubuwa da za su faru.
Allah ya taimake ki insha Allah.
Nafisa, magana ake ta manya-manyan bayi a cikin tafiyan nan, za ki haɗa su maza da mata. Idan za mu tafi za ki taho su biyo bayanmu.
Wannan ai aikinmu ne jakadiya Usaina.
A'a, taradidi nake miki dai saboda ki sani cewa wannan tafiya ce muhimmiya.
Insha Allahu ba matsala a cikin ta Usaina. To amma ranki ya daɗe, menene makasudin wannan tafiya tamu?
Ina ruwanki da maganan me makasudin tafiyan nan Nafisa? Ina ruwanki? Ke da bai ke da aikin ki kawai a ce ki zo a tafi. Ranki ya daɗe, to ke za ta tambaya?
A'a. To ai tana da gaskiya, dole ta san wani hali ake ciki saboda ta san shirin da za ta mana.
Tuba nake ranki ya daɗe. Amma ya za a ce ke za ta zo ta tambaya duk ba gamu ba?
Na ce a bar maganan nan haka. Nafisa.
Allah ya ƙara lafiya.
Makasudin tafiyan nan shine.
Allah ya taimake ki.
Kin san 'yata Gimbiya tunda ta tafi har yanzu ba a ganta ba.
Haka yake ranki ya daɗe.
Sanadiyar haka ga mai martaba a kwance ba shi da lafiya.
Haka yake ranki ya daɗe.
An tashi dakaru da su sarkin dogarai har yanzu kin san wani labari ba su dawo ba.
Wannan haka ne.
To saboda haka shine dalilin da yasa za a yi wannan tafiyar, zan je da kaina saboda in bi sawun Gimbiya. Na gaji da gafara sa ɗin da ake min ban ga ƙaho ba.
Haka yake. Haka yake.
Kullum ce min ake ga Gimbiya nan, kullum mafarki nake ga Gimbiya nan ta dawo. To shi yasa nake so ke ma a ɓangaren ki ki zage damtse a tabbatar an shirya dakaru ƙwararru wanda za mu tafiyan nan da su.
Haka yake ranki ya daɗe. Haka yake, Allah ya taimake ki.
Kuma muna fatan Allah ya yarda za mu je lafiya kuma za mu da kafan mu kafar Gimbiya insha Allah.
Da ikon Allah ranki ya daɗe.
Haka yake ranki ya daɗe. To yanzu ranki ya daɗe, yaushe tafiyan nan za ta kasance? A makon nan ne koko sai a makon gaba?
Ai yau za a yi tafiyan nan bayan sallar azahar. Usaina bata gaya miki ba?
Ai ranki ya daɗe, na ce ne ta zo ta ji sauran maganganun daga bakinki.
Da mun yi sallar azahar za mu kama hanya. Saboda haka idan akwai sauran shirye-shiryen da ba a kammala ba, to a je a kammala su.
To ranki ya daɗe, ina da wani hanzari ba gudu ba.
To menene Nafisa?
Idan kura ta kuka, mai hankali ɗaure akuyar seki.
Allah ya taimaki sarki, ban gane ka rufe ni kamar wata gawa ba, kuma alhalin gani a raye.
Ana ina ne?
Kaga dakata mun, ka sani cewa ni fa ba Larai bace.
Hannunki da aka cire ta mun ce kika tashi Yarima, Allah ya ƙara.
Ba ka da giwa ba ne abin burgewa, murgina ta feɗe.
Yo ai sarki Okashan ma ni na kashe shi da sa hannuna. Ai ka yayin tona miki asiri.
Na shiga masifar mutuwar gwaggon baba da kayana a hannunta yau matubular sara'i. Mugun nufi baya kashe ɗan barewa.
Allah ya taimake ki ranki ya daɗe.
Duk inda magani yake sai na nemo wa Yarima.
Jakadiya, magana nake amma kin mun shiru.
Astaghfirullah. Mai girma turaki.
Ya na gaba hannu ɗaya.
Rijiya na faɗa.
Yariman da kasance da kace na ci da rugun tsimi da tashin hankali haɗi da cikumurɗa irin ta kaso naƙi duka a cikin shirin Yariman Dala. Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe, sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi ikon Allah ne a cikin gida.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala muke nufi ikon.
Allah ne a cikin gida.
Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba, annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi, ita ce jigon ma a rayuwa.
Magana ta sarauta a nan gida, birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Dala tushen birni, Dala sun kasaita, Dala sun cancanta, Dala tushen birni, Dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, Dala sun kasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi, mai tirakin Dala, ɗan gilashin Dala, har da sarkin fadiya.